Wani ka sani Allah ya san dan wani kake yi, ba zai baka lada ba. Da wannan muka dinga jan hankulan junanmu da cewa kun ga al'amarin da ya shafi musabaka, mu rinka kaffa kaffa da shi, muna nisanta shi. Abin da ya shafi zuwa sauka da ake yi ana ba da kuɗi, to mu kiyaye su. Yaye-yayen ɗalibai da ake yi, mu rinka kaffa kaffa da shi, muna kiyayewa. In ba haka ba, za mu fada wata irin ƙofar rago na shedan wanda in an silmiya da wuyan gaske a fito. Haka zalika waɗannan da suke karanta Alƙur'ani suna neman a rinka cewa su ne gwanaye, kamar waɗanda suke cewa a koma tsangaya ɗin nan. To ba laifi ba ne ba a koma tsangaya, amma yadda suke karatun ƙiri-ƙiri za ga rashin yi don Allah ma ita ta bayyana kai tsaye, kai tsaye kawai. Mutum ne zai zo yana ana Allahu akbar, kai ai sai kai ya kushi, kuma yana wani irin dariya. In ya ɗauko ya sama ya sama sai ya ƙasa, ya sama ya sama sai ya ƙasa. Wani ya jinjina kai, wani ba za ga wallahi yadda ka san ana faɗa ana rigima. Duk dai ƙoƙarin su nuna cewa mun iya, mun gwanance. Don haka jama'ar musulmi, mu kula da wannan, yana da matuƙar muhimmanci. In ba haka ba, za a yi baba na ɗaka gemu waje. Allah maɗaukin sarki ya shirya.